أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا فأنقذكم منها.
Ikhwan.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Aka ce ya ayyuhal ladzina amanu in tu'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin ko wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu llahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Nan ya ayyuhal ladzina amanu, wannan ana magana da Ausu da Hazraju ne, amma ya haɗa dukkan mu'minai cewa kada kai mumini kai sakaci kana sauraron wani mutum yana maka wani wa'azin da ba kiran Allah ba ne, har ya raba ka da addinin Allah, ya raba ka da aqidarka. Kada kai sakaci da wannan. Sai a nan Allah kuma yanzu ya sake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, ittaqullah, ku ji tsoron Allah har a tuke ti iyakar tsoron Allah ku kure. Malamai suka ce wannan ana magana da annabawa ne, ba wanda zai iya tsoron Allah har a tuke ti sai annabawan Allah, sai wanda suke tare da annabawan Allah, sai wanda suka bi wato sawunsu, su ne waliyai ke tsoron Allah da an yi da'a a bi Allah fala yusa, kada a saba masa. Wani shikara a wanda ma Allah fala yufara, kada a kafirce masa. Wani sukara kullum a dinga ambaton Allah fala yusa, sanukurka fala kansa, a riƙa ambaton Allah, kada a manta da Allah. Sa malamai salihan bayan Allah wasu ba sa so a ce wai maulidi tunawa da manzon Allah ko kuma tunawa da Allah kada su ki a murna ka samu manzon Allah kawai. Da ka manta da annabi ne, da yaushe aka baka dama? Ba a cikin sallah asuba ba, baka ji kiran sallah ba, baka tuna suna annabi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu baka tayya ba, assalamu alaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala. Da yaushe ka manta da annabi? Daga azhar zuwa asar, ko daga asar zuwa magriba, ko magriba zuwa isha? Babu mantawa. Yawwa, a ambaci Allah, kada a manta shi. Fa qulu, ku ce ya rasulullahi wa man yuqabbu faqalu, da wanda Allah ya karanta wannan aya, sahabbai suka ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah haqqa tuqati, matuƙar tsoron Allah. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi wa man yuqabbu ala hada, wa zai iya wannan ji tsoron Allah? Aka sha aya da kauli, Allah ya kawo ta aya wacce take cikin Suratut Taghabun, shine ya ayyuhal ladina amanu fattaqullaha mastata'tu wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum. An gani ko? Fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah iyakan yadda za ku iya, iyakan iko. To a nan da ni da kai, iyakan yadda zan iya, iyakan yadda za ka yi, wanda za ka fi ƙarancin saba Allah shi da kowa da darajarsa. Sai aka saukar da wannan fattaqullaha, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, la tamutuna, kada ku yauta ku mutu illa wa antum muslimuna, sai kuna musulmai. An gane ko? Wannan aya irin shi ya zo a Qur'ani ƙarshen sa, domin a wannan gaba an millati Ibrahim illa man safaha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت فقال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Saboda haka mutum duk abin da za ka yi ka riƙe wuta, in ji Hausawa, ka dage ka riƙe wuta, ka tabbata za ka cika da imani kana musulmi. An gane? Shi yasa kullum a cikin addu'a ake cewa Allahumma ahyina muslimina wa ahyina mu'minina wa tawaffana muslimina. To saboda haka iyakan ikon Allah na mana wasu la tamutunna, ku mu'minai, kada ku yarda ku mutu, wato kamar ana nufin karkashi illa muslimuna muwahhiduna, kuna masu kare ta Allah.